أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku yan uwa masu kallo da sauraro a ci gaban wannan darasi na sharhin matanin Shatibiyya zuwa ga harshen Hausa. Muna babu ha'il kinaya. Sannan kuma a cikin babin za mu tashi baituka na biyun ƙarshe a cikin wannan babin. Ma'ana daga dai farkon Shatibiyya za mu tashi baiti na 166. Malam yake cewa wa'a nafarun arji'hu bil hamzi sakinan wa fil ha'i dhammun laffa da'awahu harmala wa askin nasiran faza waksir li ghayrihim wa silha jawadan duna raibin litusala. Wato malam yake cewa wa'a nafarun, bayan alif da ke da ramzin kalmar nafar, wato Ibn Kathir, Abu Amr Ibn Amir, wa'a sun kiyaye, sun haddace, sun ruwaito wato lafazin arjih, sun ruwaito shi arjihu, wato da alhamza sakini, alhamza ɗaurarre. Idan na farin sun ruwaito da alhamza ɗaurarre, to shi kuma hawan ɗin wa fil ha'i dhammun laffa da'awahu harmala, shi kuma ha'un ɗin a yi masa dhamma a ce arjihu. Su ake yin wannan laffa? Wato Hisham, da'awahu Ibn Kathir, harmala Abu Amr. To har yanzu bata kare ba. Malam ya ci gaba da cewa wa askin nasiran faza, ka daure hamza din, wa mana ka daure hawan din. Idan ka daure shi gawa za ka daure shi? Nasiran faza, ma'ana mai ramzin nunun shine Asim, da kuma faza mai ramzin fa'un shine Hamza. Ma'ana da Hamza da Asim sai su daure hawan din su ce arje, sai dai ba su da alhamza, kada mu manta, ba su zan cikin masu cewa arjihu ba. To sai hawan din karan kanta, wasilha jawadan duna raibin litusala, ka sadar da ita da madda. Yawwa, idan ka sadar da ita da madda, su ake sadar da ita da madda? Su ne jawadan mai ramzin jimun shine wato Warsh, duna mai ramzin dalun shine Ibn Kathir, raibin mai ramzin lamun shine Kisa'i, a litusala wato mai ramzin lamun shine Hisham. To wa'annan bayan Allah su ne ke karanta wa'annan lafuzza da wannan bayanin. A taƙaice dai idan ka kula, dan uwa ɗalibin ilimi, dan uwa ɗalibin qira'at, dan uwa ɗalibin Qur'ani, lafazin arjih yana da qira'o'i guda shida, qira'o'i guda shida, furtawa guda shida ke gare shi. Akwai arjihu. Idan ka ce arjihu da hamza sau ɗaurarre tare da ha'un mai dhamma ba tare da jan madda ba, qira'a ce ta Abu Amr al-Basri. Amma idan ka ce arjihu, ma'ana abun nan da alhamza ɗaurarre sannan kuma da ainihin yi ha'un dhamma tare da jan ha'un ɗin, to ƙira'a ce ta Ibn Kathir da Hisham. Kaga furtawa ta biyu kenan, ma'ana ƙira'a ta biyu. Bayan wannan akwai arjihi, arjihi ma'ana da alhamza amma da kasara ga ha'un tare da ja. Wake wannan? Wato abin nan kuma ce ba tare da ja ba. Idan an yi wannan arjihi ba tare da ja ba, wannan ƙira'a ce, riwaya ce ta Ibn Zakwan. To daga nan sai wato arjihi da kuma arjihi. Arjihi to wannan Kisa'i kenan da Warsh. Arjihi wannan Qalun kenan. To daga nan sai arjih wanda ya ƙunshi wato Asim da Hamza. Wayannan lafuzzan ko wayannan ruwayoyin ko kuma wannan furtawa guda shidda shine takaitaccen abun da ya shafi wannan kalma, kuma shine fasarar wato wayannan baituka. An gaya maka masu yi mata alhamza su ne na faron, an gaya maka masu yi ha'un dhamma su ne Hisham da Ibn Kathir da Abu Amr. An gaya maka masu jan wato ha'un din da tsawo, idan an ja da dhamma to wannan harka ce ta Ibn Kathir wato da Hisham. Idan kuma an ja da wato abun nan a ja ba a sanya wasali ba tare da ja ba, wasali kasa ba tare da ja ba, tare da alhamza, Ibn Zakwan ne. Amma a sa wasali ƙasa ga ha'un ba tare da an ja ba, ba tare da kuma alhamza ba, arjihi, wannan Qalun ne. Ibn Zakwan na da alhamza amma kuma bai da ja. Su kuma Asim da Hamza ba su da alhamza sannan suna da sukunin ha'un, arjih. Daga nan kuma sai ka ɗauki wato Warsh da Imam al-Kisa'i Sai ka ce arjihi, tunda ya ce jawadan duna raibin, jawadan da raibin da ba su da alhamza. To wannan shine me ya ma'ana kalmar arjih ne, da arjih da arjihu dukan su ma'anar su ɗaya, ma'anarsa shine at-ta'khir. Arjihu ko arjihu ma'ana akhirhu, jinkirta shi, kamar yadda aka rawaito qira'ar wa akharuna murjauna ko qira'a murja'una li amrillah, imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim. Saboda ka wannan shine a taƙaice insha Allah lafazin arjih ma'anarsa kenan. Shi ko lafazin faza masa ma'anarsa cewa ya ci nasara, nasiran wato mai taimako ko kuma abun taimako. Sannan harmala, kalmar alharmal wato wani nabatun ne ma'ruf, ma'ana wata shuka ce, wani tsiri ne, wani ainihin icce ne wanda ke sananne a yankunan Larabawa, amma a yankunan mu na Hausawa ban san me ake ce mashi ba. A wannan yanki namu na Hausawa za mu iya kiran shi taura, ko mu kira shi ɓaure, ko mu kira shi wato abun nan tawatsa ce, ko kalgo ne, ko menene, Allahu alam haƙiƙanin wani ne da yaren mu na ainihin wato Hausa. Kalmar jawad kuma mun sani kalma ce mai ba da ma'anar doki mai cikakkiyar lafiya da kuma kyawun aiki. Raibin shine shakku, ma'ana shakku litusala, saboda asarar da kai, kowa na son asarar da shi zuwa ga aikin alkhairi. Muna fatar Allah ya haɗa mu da aikin alkhairi, ya tabbatar mu da alkhairin duniya da lahira. Da haka wannan ke dan uwa da ce ka kiyaye. Wa anafarun arji'u fil hamdi sakinan wa fil ha'i dammun laffa da'awahu harmala wa askin nasiran faza wa kasir li ghairihim wasilha jawadan duna raibin litusala. Wayannan baitukan guda biyu baituka ne guda biyu, amma suna buƙatar kiyayewa da tantancewa da daddakewa da kuma kula. Riwaya shida ke wurin kamar yadda muka ambata a taƙaice. Muna fatar Allah ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira, Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant,